Da'irar wasanni. A cikin shirin na da'irar wasanni za ku cewa a gasar cin kofin Ahlan Cup a yammacin jiya an ɓarje gumi. Sannan za ku cewa yadda muna tafe da bayani da shi kansa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa da Dawakin Kudu ya magantu. Sannan muna tafe da yadda aka kama aka raba rukuni a gasar cin kofin AFCON na shekara ta 2025. Sannan muna tafe da labarin yadda aka kama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan har ma da Roma, wato da raba hodar Iblis a ƙasar Belgium. Wani ɗan wasa ne? Ku biyo mu. Sannan muna tafe da kan cewa za ku cewa Aubameyang ya zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ƙwallaye. Muna da yadda ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool gami da Manchester City, wato Mario Balotelli, zai canza sheka bayan komawa ta ƙungiya da ya bayan ya shafe kwana 58 kacal a wannan ƙungiya. Sannan za ku cewa a cikin awa 24 ko 48 Manchester United za ta iya tabbatar da ɗaukar ɗan wasa Romero. Wannan kenan. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zai tsawaita zamansa a wannan ƙungiya. Chelsea za ta iya sayarwa da Aston Villa ɗan wasanta. Wani ɗan wasa ne? Duk ku biyo mu a cikin wannan shirin na da'irar wasanni. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci ta cikin shirin da'irar wasanni daga nan Global Hausa Radio. Isa Haruna Lahadin Makola zan kasance tare da ku a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu cikin shirin ku ji yadda za ta kasance. Mu fara da nan gida jihar Kano, mu tafi ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. A ci gaba da ake na buga gasar Ahlan Cup, za ku cewa yammacin jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Golden Boys 'yar Gaya ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Clever Boys Koɗe. Wannan dai shine jadawalin wasan yadda ya kasance. Sannan muna ɗauke da yadda shi kansa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Dawakin Kudu ya magantu. Mai sauraro, bari in sa muku yadda muka yi da shi a cikin shirin na da'irar wasanni.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Sha'ibu Ismail mai sukari tsakuwa, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Mun ina gode Allah a kulle halin, ina kuma gode wa 'yan uwa ma'abota ra'ayin wasan ƙwallon ƙafa, kulab kulab da jagororinsu da magoya baya. Wannan Ahlan Cup ɗin da muka sa a halin yanzu ina tafiya lami lafiya ƙalau. Muna fata in fara da haka, gaba ma tafi kyau, gaba ma tafi haka jin daɗi, mu kammala lafiya ba tare da samun wata matsala ba. Zuwa yanzu zagaye na farko ya yi nisan gaske. Wannan yinin yau gahi kamar yadda nake faɗa, an yi lafiya an tashi lafiya tsakanin Clever Koɗe da Golden Boys Yar Gaya. Wannan aka samu Golden Boys Yar Gaya tana da shi biyu, Clever Koɗe tana da shi ɗaya, kuma kowanne ya yarda da shi a'a ci zuwa yake yi. In Allah bai kaddara zaka ci ba, to dan adam sai kallo. To kowannen su mune masa fatan alkhairi da fatan mu ma Allah samu gama lafiya a wannan jagoranci da muke yi.
Wannan kenan bayan kun ji yadda shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta Dawakin Kudu ya magantu akan wannan gasa da ake bugawa. Bari mu tsallaka gasar ƙwallon ƙafa ta Afirka. Tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta CAF ta sanar da raba jadawalin gasar cin kofin Afirka da zai gudana a ƙasar Morocco. Za a fara gasar ne daga 21 ga watan Disamba zuwa shekara ta 2026, wato zuwa 18 ga watan Janairu na shekara ta 2026. An raba wannan jadawali ne daga group na A zuwa group na F. A yayin da group na A shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta mai masaukin baƙi, wato Morocco, da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mali, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Zimbabwe, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cameroon. Wannan su ne dai shine wannan rukuni na A. Rukuni ko na B akwai Egypt, sai South Africa, sai Angola, sai Zimbabwe. Wannan shine rukuni na B. Rukuni na C akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Super Eagles, da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tunisia, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Uganda, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tanzania.
Idan muka tafi rukuni na D, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Senegal, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DR Congo, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benin, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Botswana. Su ne wannan shine rukuni na D. Rukuni na A kuwa akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Algeria, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burkina Faso, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Equatorial Guinea, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sudan. Shi kuwa rukuni na F, wato rukuni na ƙarshe, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ivory Coast, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Cameroon, wato wannan ita ce wacce ta lashe wannan kofi a waccan shekarar ta gabata. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Gabon, akwai ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mozambique. Wannan su ne jadawalin group ga rukuni da aka raba tun daga na A zuwa na F. Mai sauraro, bari mu tsallaka ƙasar Andalus, wato ƙasar La Liga, yadda a yammacin jiya aka ɓarje gumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves da ita da Celta Vigo, amma kafin nan ku ɗan dakace mu. Wasan da aka ɓarje shi ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta de Vigo, sai dai wasan kowace ƙungiya an tashi na 1-1. Wannan kenan shine yadda ta kasance a ƙasar Andalus. Bari mu tsallaka gasar Serie A shi ma. Aka ɓarje gumi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Venezia da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hellas Verona, sai dai wasan an tashi kowace ƙungiya na da ƙwallo 1-1, ƙarfi ya zo ɗaya. Sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa da ita da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monza, wasan dai an samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monza da ci 2-0. Wannan shine dai yadda aka buga aka ɓarje gumi tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda huɗu a gasar Serie A. Idan muka tsallaka ku manya-manyan labarukan da muke tafe da su, za ku ji cewa an kama tsohon ɗan wasan Inter Milan da AS Roma Radja Nainggolan da inda aka yi zarginsa da raba hodar Iblis a ƙasar Belgium. Sani da raba hodar Iblis a ƙasar Belgium. Wannan haka yake, an tabbatar da ana zargin wannan ɗan wasa da raba hodar Iblis a wannan ƙasa ta Belgium. Idan kuma muka tsallaka ku cewa yammacin jiya ƙungiyar ɗan wasan tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wato Pierre-Emerick Aubameyang, ya zira ƙwallaye biyu a wasan da aka buga na Al-Qadisiyah da ita da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da a gasar Saudi Pro League. Wannan shine dai yadda ya kasance. Idan ku za mu tsallaka fagen idan muka tsallaka fagen cinikai 'yan wasa, muna tafe da manya-manyan labaruka. Amma mai sauraro, kafin mu tsallaka ku ɗan
Global Hausa Radio, sabuwar kafa mai 'yanci wadda aka kafa ta domin yaɗa labaran ƙasa har ma da na ƙetare, da labaran wasannin ƙwallon ƙafa, da shirye-shiryenmu na faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya samun Global Hausa Radio ta kafafen sada zumunta kamar Facebook, TikTok, YouTube domin jin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muka sa domin ku. Global Hausa Radio, tashar al'umma.
Wannan kenan. Bacin dawowar mu, za ku cewa yammacin jiya, ko in ce ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Holland, da shi da ɗan wasan gaban dai na Manchester United, wato Joshua Zirkzee, tun bayan da suka tsallako Manchester United tun daga watan Disamba kawo yanzu ƙwallo ɗaya suka zura. Waɗannan 'yan wasa dai an siye su kimanin euro fam miliyan 125 su biyun, amma sun kasa taɓuka komai a wannan ƙungiya ta Manchester United. Sai dai waɗannan 'yan wasa gaba ɗaya jimilla sun jefa ƙwallo guda ɗaya tal tilo. A hukumance, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kammala ɗaukar ɗan wasan aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Renato Veiga. Wannan ɗan wasa dai ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a matsayin aro, kuma babu zaɓin siya. Wannan shi ne dai. Sannan za ku cewa kwanaki 58 bayan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa, wato Mario Balotelli, tuni ya shirya barin wannan ƙungiya a wannan wata na Januwari. Me dalilinsa na wannan barin ƙungiya? Daman ɗan wasan dai kowa san ɗan wasa ne wanda ba shi da haƙuri. Wannan ya biyo bayan yadda wannan furuci ya fito daga bakin darakta na ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wannan ya biyo bayan wannan furuci ne ya fito ne daga bakin shi daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Genoa, wato Marco Ottolini. Wannan ya tabbatar da kan cewa wannan ɗan wasa zai bar wannan ƙungiya a wannan wata na Januwari. Haka zalika za ku cewa Aston Villa na son siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙasar Portugal, wato Joao Felix. Joao Felix dai ya kasance mai shekara 25 ne. Wannan shi ne tabbacin kan cewa ɗan wasan zai iya barin wannan ƙungiya tun bayan tsallakowarsa daga Inter Atletico Madrid ya rasa gurbinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real ta Chelsea. Idan muka tsallaka kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za ku cewa ɗan wasan ta Jesus Forti ya tabbatar da cewa zai tsawaita zamansa a wannan ƙungiya ta Real Madrid. Duk da dai ɗan wasan dai ba a taɓa ba shi damar bugawa ba tun bayan da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Dani Carvajal ya tafi injury. Har yanzu dai wannan ɗan wasa dai ba a ba shi damar da zai zo ya taka ya murza leda a wannan ƙungiya ba, amma yana ganin zai iya ƙara kwantarag ɗinsa a wannan ƙungiya. Manchester United na ganin za ta iya amincewa da duk sharaɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lecce ta tabbatar ta ɗora kan ɗan wasan ta, wato Patrick Dorgu, wani ɗan wasa da ake tabbatar cewa zai iya tsallakowa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga cikin awa 24 zuwa awa 48. Tuni Manchester United ta baza komata ganin ta ɗauko ɗan wasan nan, tana ganin zai ba ta gudunmuwar da take buƙata. Mai sauraro, wannan kenan daga fagen cinikayyar 'yan wasanni. Kuma duka-duka a nan na kawo shi ƙarshen shirin da'irar wasanni daga nan Global Hausa Radio tare da ni Isa Haruna Lahadin Makole. Na bar ku lafiya. Radio tare.